Duhun kai ya rikirkita mini rayuwa. Makoma.
Kuka ba shi bane abin da ya dace ki, abin da ya dace kawai ki gode ma Allah bisa ni'iman da ya miki na raba ki da wancan jarabawa.
Ka san yadda nake jin tausayin Malam Bello kuwa? Shi sa tun farko na kasa rabuwa da shi.
Za a iya soyayya da tausayi, amma aure ana gina shi ne turbar fahimta ba tausayi ba. Ke ko a turbar soyayya bai kamata a gina aure ba. Saboda soyayya ita tana da iyaka, shi kuma aure rayuwa ce ta har abada.
Kaina ciwo yake yi.
Ok, za ki iya kwanciyar ki a nan ba matsala.
Idan momi suna nema na fa?
Ba damuwa, zan faɗa musu abin da ya kamata. Aisha.
Hafsa nake nema.
Hafsa ba ta shigo ba.
To ina ne na tafi ne? Tun na duba gidan nan kuma na ga ba ta nisa yau kuma, amma na neme ta ban ganta ba.
Dan ni Hajiya rabona da Hafsa ma tun ɗazu da yamma da muka rabu da ita. Ban sake ganin ta ba.
To mun ji in duba an gani ko suna ta kicin ne.
Ok.
Hafsa!
Na'am.
Ina kika shiga? Duk na dudduba gidan ban ganki ba ne.
Ai inda na je tun ɗazu ina nan waya ne.
To amma baki ji na kwana miki kira ba?
Ban ji ba.
To shi kenan.
Makoma.
Kalle ta.
Makoma, makoma, makomar tunani nake. Duhun kai rayuwa gare ni akwai gyara. Na faɗa so soyayya ta gida ɗaya. Ga ya kan waƙa mama duka na sona. A duhun kai soyayya, yeah. Na gane rayuwa zan gyara. Na kalli rayuwa gare ni ta yau da bacci mara kyawu kullum.
Gaskiya na gaji da jiran dama ta, idan har bata ƙaraso zuwa gurina ba to zan sa hannuna domin in jawo ta ta zo gurina. Don kuwa ina ji ina gani ga dama ta ta zo in tantakalar da ita ba.
Na kalli al'amuran nan dan yana zama ni.
Gaskiya zan yi iya bakin gwargwadona domin in ga daman nan ta zo gurina kuma na dama da ita.
Ina duhun kai, ina duhun kai. Makahon tunani nake, makahon tunani nake.
Akramakallah. Akramakallah, lafiya?
Wato Mubarak, ka bani tsoro, wato Malam Mubarak, ka bani tsoro yadda ya kamata. Duniyan nan tana bani tsoro kuma. Kazalik duniya tana bani tsoro, Mubarak.
Yau Ustaz an tuna lahira kenan.
Ko da yaushe a cikin tuna lahira muke. Bi ma'ana in baka tunanin lahira, ta yaya za ka je ka sadu da Ubangijinka?
Lafiya?
Duniyan nan tana bani tsoro, a ce idan mutum ba shi da kuɗi bai da mutunci a gun kowa, kowa baya ganin shi da mutunci.
Ustaz, me ya faru?
Duniya tana bani tsoro yanzu a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai dai kawai bari.
Ustaz, ina faɗa ma kawai ka je ka nemi kuɗi ka shigo zamani. Ka shigo zamani ka nemi kuɗi ka zo, in baka da ko sisi babu wanda zai ga girmanka, babu wanda zai girmama ka. Ka nemi kuɗi kawai ka shigo zamani.
Bi ma'ana in ba ka da kuɗi ba a ganin mutuncinka kenan? Wannan halayya da al'umma suka ɗauka yanzu ba mutunci ba ne kuma ba karamci ba ne. In dai ba ka da kuɗi ba za a yi mu'amala da kai ba. Wannan abu da al'umma suka ɗauka ba daidai ba ne. Don haka ya kamata mu al'umma mu gyara wannan hali namu.
Ustaz, wai ko late koma ne ya zo ya ƙwace ma budurwarka? Late koma kamar sabon saurayi ne ya zo daga wani wuri ya zo ya ƙwace ma budurwa. Ka gama renanta.
In ma da hakan Hafsatu na san tana ƙaunata don ta kori samari da yawa a kaina. Don haka na san zuga ce ta biyo baya kuma Allah subhanahu wata'ala zai saka min abin da aka yi min.
Ustaz, idan ka nemo kuɗi, ka nemo kuɗi ka zo, to su za su zo su nemo ka su matan. Ka aje komai ka je ka nemo kuɗi ka dawo.
Malam Mubarak, Allah ai shine zamani kuma muna bin shi daidai gwargwado yadda za mu iya. Don haka mu muna neman kuɗi kuma al'ummar gari ba kuɗi a hannunsu. In na zo na buɗe shago na littattafai ma daga daɗi ma ba a zuwa siya. Bellantana a sami a masu siyan ƙawa'idi domin gyaran sallah ba a zuwa siya.
Ustaz, yanzu kuɗi shine komai. Kuɗi shi ke gaba da komai, ka je ka nemo kuɗi.
Watan kana nufin dai dole in je in nemi kuɗi? Ai ina neman kuɗi domin ina da sana'a, ba iya wa'azi ne a gabana ba. Don haka Malam Mubarak, na gode da abin da kake gaya min. Insha Allah za ka iya tafiya domin in ci gaba da nazarin me zai fishe ni nan gaba.
Ustaz, ni dai na baka shawara. In ka ɗauka.
To, ina godiya, ka iya tafiya insha Allah.
‘Yan mata suna duba.
Ai kawai mutane ba za a bakka da abin da ke damin ka ba ma, kawai sai dai a zo a sa ka a gaba. Ana tunanin ma sai an sirka min da wani abu wanda zai ja ra'ayina zuwa ga shaiɗan. Allah ka gyara.
Barka da safiya farin wata mai haska dare. Sannu na kuma, yaushe kika fara haramta wa kanki da shi?
Duk lokacin da ka riga ka shure girman ka, abin da yake a buɗe za a mai da shi a ce za a rufe ne?
Ko da yake ba zan ga laifinki ba, don na san kina jin haushi.
Haushi kuma, ni ba na jin haushinka. Kawai dai abin da zan ce ma ka canja halinka.
Cewa za ki ya kamata mu canja halin.
Me kake nufi?
Ina nufin duk wani ɗan adam mai laifi ne har da ke.
Har da ni kuma?
Eh, haka nan.
Ka ji da shi.
Ma ji da shi. Kin ga malama, ki tashi ki je ki dafa mana abinci. Ko yau wani yunwa kike so ki mana?
Idan ma horon yunwan ne, ai ba laifi ba ne, daidai ne.
Duhun kai, duhun kai, duhun kai ya rikirkita mini rayuwa.
Hello Maryam. Dan Allah Maryam ki haƙuri, kin ganni gani nan zuwa. A'a, gani nan yanzu nan zan fito in taho, ke ma rashin haƙuri kai. Ha ba ta hannun daman, gani nan wallahi gani nan. Okay.
Hafsa?
Na.
Wai menene matsalar ne? Kwana biyun nan gabaki ɗaya bana gane miki.
Ba komai.
Daga kuka sai tagumi. Ban saba ganin ki a haka ba, mene damuwa?
Ba komai, yayin Mimi.
Hafsa, ba komai ai ba ta yin haka. Ba yanda za a yi mutumin da ba shi da damuwa ya dinga tagumi ko ya dinga kuka. Ki faɗa min asalin abin da yake faruwa.
Yayin Mimi.
Na'am.
Ba zan iya faɗa miki ba.
Me yasa? Kin ga, gobe duk wannan nataccen saurayin naki aka kora ni.
Yaya Abdul ya kore shi, wai ba mu dace ba.
Very good. Ya Abdul ya kyauta. Ya yi abin da ya kamata. Ya Abdul bai taɓa burge ni ba a kusa-kusa nan kamar wannan abin da ya yi. Ni dama ni kaina bana son alaƙa ki da wannan saurayin. Saboda ba ku dace da ke da shi ba, ya kafe ya nace. Kin ga ƙoƙarin nan naki na zub da mutuncin gidan nan ta hanyar shigo da mutane irin wannan bawan Allah. Dama ni Hafsa bana so, kuma matuƙar baki daina barin ki zai ɓaci. Amma babu komai. Allah ya aiko mafita tun da dai Abdul ya kore shi. Kar ki sake kawo mana mutum irinsa cikin nan gidan, kin ji ko?
Yayin Mimi, babu kyau fa wulakan yayin Mimi, amma na ga ba a yi mishi adalci ba.
Da aka kore shi? To shikenan, shi idan aka yi masa adalci shi ba zai yi miki adalci ba, in ma baki sani ba in faɗa miki. Sannan idan ya aure ki da uwarsa zai ci da ke? Kin baki ɗaga hankalinki akan wannan ustazi, shi kansa bai iya ma kansa ba, bare ya iya miki. Dama akan sa ki ɓata lokacin ki asara hawayenki, kike ta koke koke. Ya yake da suna wani ke ƙasashe, kin ganki akan mutumin nan ba ma shi ba, ire-iren sa ki ringa janyo su kina kawo mana cikin gidan nan. Wallahi Hafsa, in baki kiyayi kanki kina yunkurin zub da mutuncin gidan nan, baran ki sai ya ɓaci. Ki ta kukan ki fashe in dai akan wannan mutumin ne ki je ki ta yi. Hafsa ce take ta kira na, wannan kukan naki ba shi da wani abu. To ai ga ni nan na zo, ga ni na zo.
Na san kin kware wajen disappointment dan lati.
Wace? Kin san abubuwan ne sai a hankali, wallahi ban karasa ba ne sai yanzu, dama nace kina nan kina korafi.
Amma Mimi, wani mataki kika ga ya kamata da Nazi?
Kamar yadda na faɗa miki, zan binne shi da ransa.
To, kin faɗi wannan kalmar ɗazu. Ban fahimce shi ba. Gashi yanzu ma kin maimaita, me kike nufi?
Ina nufin zan haɗa masa tugu wanda bai taɓa tunani ba. Wallahi Maryam, sai na saƙa wa Nazi gadar zare kuma in yi masa famfo akan ya rubta cikin gadon nan. Idan kuma ya rubta, to babu komai a ramin sai wuta da kwalabe.
Kai ƙawata, wallahi ke muguwa ce.
Ba mugunta ba ce Maryam, Nazi ya dace da wannan hukuncin, shi yasa nake fatan Allah ya bani iko na yi masa. Azalimi ne kin sani.
Ƙawata, ki fa bi gayan nan a hankali. To Allah ya taimaka.
Kar ki damu, zan iya dan dai kamar haka. Kawai dai ina son haɗin kanki a duk abin da nake yi.
Ƙawata, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum mai son kai irin gayan nan ba.
Kin ga tsinanne ko? Wato yana tunanin haɗa hannu da ke zai sa in fasa yi masa abin da na yi niyya ne?
A duhun kai.
Ai da kamar yanzu Abdul.
Ba zan iya bari ka zo ba ne saboda na damu sosai wallahi.
Kai wallahi ka cika tsoro.
Ba tsoro ba ne ba, kawai dai ina tunanin abin da zai je ya dawo ne.
Babu wani abin da zai je ya dawo tunda abun ya riga ya faru. Kawai kai da ka manta da shafin nan.
Ta ya zan yi in manta da wannan shafin alhali Hafsa tana can tana ƙoƙarin ta tona min asiri?
Ba za ta taɓa tona maka asiri ba, ko don rufe asirin kanta.
Amma me kake nufi da hakan?
Ina nufin dole za ta haƙura ita ma ta manta da komai.
To shikenan.
Don't worry abokina. Mu je ma ina kanka.
Wannan ne ya fara kai na gida ɗaya gani. Ina duhun kai, ina duhun kai, ina duhun kai.
Tunani nake.
Mommy. Mommy.
Na'am, wannan kira haka?
Ina ta magana mommy baki ji ni ba tun ɗazu.
To ina jin ki.
Na shirya zan fita.
A dawo lafiya. Ni na san ko da na ce ma ba zan bar ki fita ba ma fita zaki.
Mommy.
Sai kin dawo.
Zan je shawarma joint ne. Maryam tana can tana jira na.
Aiki kenan.
Ba abin da zai faru mommy na, ki kwantar da hankali, ba abin da zai faru.
Saka ni dai kake karya ni.
Ji mommy wayan ɓallata. Na san ɓalla ya ke ma mommy da ƙwarinki. My Abdul. Yau kuma wani magana ne?
Sai na kuma.
Zan je shawarma joint ne. Ko za ka raka ni?
A'a, Allah ya kiyaye ni kan ina gida.
Amin.
Mommy sai na dawo.
Ok, to shikenan. Ki kiyaye fa.
Ba matsala ba.
A dawo lafiya yawwa. Abdul.
Na'am Hajiya.
Wani laifin me ne maka ne a cikin gidan nan ne? Na ga za ka hira da kowa a cikin gidan nan amma ni ba ka son hira da ni, ko akwai wani abu ne?
Hajiya kenan. To ai Hajiya ai na ga ai ke babba ce.
Abdul kenan. Abdul, ka dubi da kyau ka gani. Ni ma dai gani nake ni waɗannan jini ce. Babu abin da ba zan iya yi ba. Ka kalle ni da kyau mana ka ƙara kallo na. Duk wani abin da su Mimi za su yi, ni ma kuma zan iya yi maka. Abdul, tun daga kan farallan soyayya zuwa kan sunnonin soyayya zuwa mustahabban soyayya da dukkan wani shika-shikai ta soyayya, kai ka san zan baka shi. To me kake jin tsoro, Abdul?
Hajiya, wai me yake shirin faruwa ne?
Ka kwantar da hankalinka. Duk wani abin da zai faru, kai ka san ba zan kawo maka saɓani tsakaninka ba.
Makoma, makoma, makomar tunani nake. Duhun kai rayuwa gare na akwai gyara. Na faɗa so soyayya ta gida ɗaya. Ga ya kan Ga mama duka na sona.
Abdul. Ina so ka tashi ka je cikin ɗakin da muke tara kayan wanki. Ka je ka haɗa domin ka kama mai gadi zai wanke mana.
Na gane rayuwa zan gyara. Na kalli rayuwa gare ni ta yau daban. Bacci mara kyawu kullum na kan yau daban.
Yaron nan sai ya shiga tarkona tukuna zai gane wace ce ni.